من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin sake kasancewa wannan majalisi mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu hukunce-hukuncen ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Muqaddamatul Izziya wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, a zaman mu da ya gabata mun karkare a babi, wato da babi na biyu wanda yake magana akan sallah, wanda muka tuƙe akan sallar janaza. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abin da muke ji. A yau insha Allah za mu tashi babi na uku wanda zai magana akan zakka, wanda kuma dama ita ce ɗaya daga cikin rukunai ko kuma shika-shikan musulunci na huɗu. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yake cewa babu salisu, wato babi na uku, fi zakata, a cikin abin da zai magana akan zakka. Wa hiya ibaratun an malin makhsusin, wato ita zakka abin lura ce ga wata dukiya da ta kasance keɓantacciya, yu'khazu min malin makhsusin, kuma ana cire ta daga ita wannan dukiya keɓantacciya, iza balaga qadar makhsusan, idan kuma ta kai gwargwado keɓantacce, akwai adadin da sai sun kai sana su isa a ba da zakka, fi zamanin makhsusin, a lokaci da zai zama shi ma keɓantacce, wato ma'ana dai kuma yusrafu fi jihatin makhsusatin, haka kuma ana sarrafa ta, ana ba da ta ga ta wata fuska keɓantacciya. Ma'ana dai nan a sumƙaƙe rukunnan zakka ne aka ba da, cewa dukiya sai ta shekara, dukiya sai ta kai nisabi, dukiya sai ta zama mallakar mutum guda ba tare da musharaka da wani ba. A idan ba mu manta ba, a cikin Suratul Tauba aya ta 59 zuwa ta 60, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallahi wallahu alimul hakim. Wato ita zakka ita ce sadaka a nan, ana bayar da ita ga fakirai da miskinai da waɗanda ke aiki a kan zakkai, komin kuɗinsu, sa'i kenan. Na'am, wal mu'allafati qulubu, da waɗanda ake rarrashin zukatansu, ƙila kafiran amana ne, ana tare a kyautata musu, ana ba su zakka da kwaɗayin su musulunta. Wa fir riqabi, da kuma 'yanta wuyaye, wato kamar ƙila akwai musulmi hannun wani kafiri yana azabtar da shi, sai a yi amfani da kuɗin zakka don a fanso shi ya samu iko da 'yancin gudanar da addinin shi. Wal gharimina, da wanda bashi ya nutsar, ana bin shi bashi, to ana iya bashi zakka ya biya wannan bashi. Wa fi sabilillahi, da kuma ɗaukaka ko tafarkin Allah, kamar yanzu a yi amfani da kuɗin zakka don a gyara ko masallaci ko wata rijiya ko wani abu dai wanda ya zama cewa zai taimaki bayin Allah. Wa ibnis sabil, da kuma ɗan tafarki. Wannan wajibi ne da Allah ya sanya, kuma akwai hikima. Allah masani ne mai hikima da ya tsara wannan al'amari. To wannan yusrafu fi jihatin makhsusatin kenan. Wato wannan huska ita ce su ne waɗanda suka shiga cikin rukunin da za a ba mutum zakka. Tajibu ala hurrin, tana wajaba ita zakka akan ɗa banda bawa, saboda bawa da shi da dukiyarsa duk mallakar ubangidansa ne. Hurrin muslimin kenan, kuma ya zama musulmi ne ɗan, zakaran kana au unsa, shin namiji ne ko mace, dukkansu zakka tana hawa kansu. Sagiran au kabiran, yaro ne ko babba, yaro ma yana iya mallakar dukiyar da za a iya ba da zakka. Akwai waɗanda ke da wato al'ada ta yaro tun yana ciki za a riƙa yi mashi kyauta, sadda za a haife shi zai hito miloniya mai kuɗi. To wannan dukiya tashi sai a riƙa juya ta don kada a bari zakka ta cinye ta. Au kabiran, ko in babban mutum ne shi ma min babi aula. Aƙilan, mai hankali ne, au gairuhu, ko mahaukaci. Mahaukaci ma in yana da dukiya, ita ma wannan dukiya za a hidda mata zakka, saboda ba shi ake kallo ba a nan, dukiyar ake kallo. Shi yasa da dukiyar yaro ƙarami da dukiyar mahaukaci kar a bar ta haka nan har zakka ta cinye ta, a riƙa juya ta yadda za a riƙa samun wani abu tana haihuwa kuma ana hidda zakka. Na'am. Fa nisabu zahabi 20 dinaran. Nisabin dinari wanda ake hidda zakka sai ya kai guda 20.
A nan kun ga cewa da naira da dala da pound da duk waɗannan kuɗaɗe ba su ake hidda ma zakka ba. Ma'ana abin da ake nufi, idan za ka hidda ma naira zakka, to sai an kimanta da kuɗi ko darajar zinari a wannan lokaci, ko kuma a kimanta da darajar azurfa a wannan lokaci. Shi yasa za ku tadda kullum ana lissafin zinari ya kai kaza, to zakka sai kuɗi sun kai kaza. Ba wannan kuɗi namu ake amfani da su ba. Su wannan kuɗi namu suna zama wakili ne ga zinari ko azurfa, saboda me? Su zinari da azurfa su ne asali. Wa nisabul warqi, shi kuma a nisabi na azurfa shine mi'atu dirhamin, wato shine dirhami 200. Wal wujubu fi zalika rubu'ul ushri, abin da ke wajibin a fitar da zakka a cikin wannan shine rubu'ul ushri, kamar a ce a raba dukiya gida 10, to sai a ɗauki kaso ɗaya cikin 10 sai a raba shi huɗu, shine rubu'ul ushri, wato ɗaya bisa huɗu, na'am, ɗaya bisa huɗu na ɗaya bisa goma. An kasa 10 sai a ɗauki ɗaya, ɗayan kuma sai a kasa shi huɗu sai a ɗauki ɗaya, shine rubu'ul ushri. A taƙaicen lissafi shine ne ɗaya bisa arba'in. Idan kuɗi sun kai nisabi, za a lissafa ɗaya bisa arba'in. Idan mutum miliyan 1 ke gare shi, misali a ce miliyan ta isa ba da zakka, to naira 25,000 kaɗai zai ba da a cikin miliyan 1. Yana da 975,000, wannan nashi ne. Kuma wannan ikon Allah, wannan zakka da ya ba da, baya ga soyayya da za ta ƙara mashi na mutane da ya ba zakka, kuma za ta hidda shi zargi yana ba da zakka, sannan Allah zai kare dukiyar shi daga wani bala'i, sannan Allah zai lullunka masa dukiyarsa, sannan kuma Allah zai ba shi ladan sauke nauyin da aka ce, umarnin da aka ba shi ya yi kuma ya aikata. Daɗi bisa daɗi, lodi bisa lodi. Da fatan Allah ya ba mu abin da za mu fitar da zakka. Na'am, shine ake ba da ɗaya bisa goma kenan in balaga haulan kamilan, idan sun cika shekara guda. Idan yau aka yi maka kyautar kuɗin da suka isar zakka, to ba za ka hidda musu zakka ba sai ka ta juya su har shekara mai zuwa. Idan suna nan ba su ragu ba, wato nisabin bai sauka ba, to sai ka ba da zakka. In kuma nisabin ya sauka ma shi kenan, saboda addinin sauƙi. Wa kana mulkan kamilan, haka kuma sai ya kasance mallakinka ne kai kaɗai. Ma'ana abin nufi, tana iya yiwuwa akwai kuɗi hannunka, amma akwai kuɗin wancin, akwai kuɗin wancan. In aka tattara kuɗin sun hita zakka, amma inda za ka ba wancan kuɗin shi, ka ba wancan kuɗin shi, to kuɗin ba za su isa zakka ba, to ba za ka hidda zakka ba. Saboda me? Kuɗin duka ba su zama mallakinka kai kaɗai ba. Amma misali, idan da za a lissafa kuɗin, ƙaddara a ce naira 10,000 suke isa a yi zakka. To kana juya kasuwa sai aka lissafa kuɗaɗe sun kai naira 30,000. To sai ciki naira 15,000 na mutane ne, ashe kana da 15 ciki kenan. To kuma in 10 za ta isa zakka, to yanzu kana 15, sai ka hidda ma 15 ɗin nan zakka taka, ba ruwanka da sauran ta mutane. Sannan aka ce idan kana da kuɗin da kake juyawa na zakka, shi ma sai ya kasance kuma ana bin ka bashi, idan da za ka biya wannan bashi, to zai kasance kuɗin da ke gare ka ba za su isa zakka ba. Amma kafin ka biya bashi, to za su isa zakka. To sai aka ce kai ma zakka ta faɗi kanka. Amma sai aka jingina idan kana da wata kadara wadda inda za a jingina ta ga wancan bashin da ake bin ka zai iya biyan wancan bashi, to aka ce sai ka hidda zakka. Misali, kana juya kasuwa, kana da jari na miliyan 20, amma a ciki miliyan 5 ke taka, miliyan 15 bashi ake bin ka. To inda za ka ware miliyan 15 ka ba da, miliyan 5 ba ta zakka ba. Amma kuma kana da wasu hilaye ko gonaki waɗanda su dama ba a hidda musu zakka, aje suke, wanda inda za ka saida su za su iya biyan wannan miliyan 15 ta wancan. To yanzu wajibi ne sai ka biya zakka ta waɗannan kuɗin cikakki, saboda waɗancan dukiya da ka aje, to su suna iya zama makwafin bashin da ake bin ka inda za ka saida su. To a nan sai mutum ya ba da wannan zakka. Allah ya sa mu dace. Na'am, kuma wannan shine wato ƙarshen shi wannan fasali wanda ya yi magana akan zakkar kuɗi. Ana ba da 1 bisa 40 na abin da mutum ya zama mallakinsa ne kuma ya shekara guda kuma sun kai nisabin zakka. Sai fasali na biyu, fi zakatil na'ami, wato fasalin da zai magana akan zakka ta dabbobi, wato dabbobin ni'ima kenan. Wahiya ita ce al'ibil wal baqaratu wal ganam, wato shine zakkar dabbobi ta raƙumi da saniya da kuma tumaki da awaki. Su ne waɗanda ake hidda ma zakka.
Wato waɗannan sinfin dabbobi guda huɗu. Malam yake cewa a cikin waɗannan dabbobin, ma'alufatin, wato ta kasance dabban nan a girke, a garke take ɗaure ana ciyar da ita a nan, au sa'imatan, ko kuwa kora ta ake a daji tana yin kiwo. Amilatan, shin dabba ce wadda ake aiki da ita, ana ɗaukar kaya, tana huɗa, tana sauran abubuwa? Au mahmulatan, ko kuwa kawai sake take ba abin da take, kawai kiwon ta ake yi. To dukkansu dabbobi ne na ni'ima, za a ba da zakka a cikin waɗannan. Wala tajibu fi gairiha, amma ba a ba da zakka a cikin waɗansu waɗanda ba waɗannan dabbobi ba. Min alkhayli, na daga dawakai, ko sun kai ɗari nawa ka mallake su, ba a ba da zakka a cikinsu. Wal bigali, haka alfadari, wal hamiri, haka jakai, wal raqiqi, haka kuma bayi, dukkan su dukiya ce, amma ba za ka ba da zakka a cikinsu ba, sai dai idan sana'ar ka ce, idan ka siyar da su kuɗin suka shekara, to za ka biya kuɗi, za ka biya zakka cikin kuɗin kenan, kaga ba cikin dabbobin ba. Na'am. Wala fi mutawalladin min ziba'in, haka kuma ba a ba da zakka cikin abin da aka samu, kamar a ce kamar barbaran yanyawa, a ce barewa, namijin barewa ya bi akuya ko ya bi tinkiya, abin da aka haifa shi ma wannan ɗan ba za a ba da shi zakka ba, kuma ba za a lissafa da shi cikin dabbobi ba na zakka. Ko da a ce misali idan tinkiya 40 ce ko ake badawa zakka, sai kasance kana da guda 39, sai cikon na ɗayan shi wannan barbaran yanyawa ce, barewa ce, namijin barewa ya bi tinkiya ko akuya aka haife shi, to ba za ka lissafa da shi ya zama cikon na 40 ɗin ba, ba a badawa da shi. Wa shuruɗu wujubiha, sharɗin wajibcin zakka, an takuna nisaban, sai ya kasance wannan dukiya ta zakka ta kai nisabi. In dabbobi ne, sai sun kai abin da za a iya ba da zakka a cikinsu, kamilan, cikakke, milkan kamilan, kuma su zama mallakin mutum guda ne ba haɗaka ba, haulan kamilan, kuma ya kasance sun cika shekara guda daidai, ma'a maji'u sa'i, tare da zuwan sa'i. Shi sa'i shine wanda hukuma ke naɗawa domin ya je ya karɓo zakka daga masu dukiya in kana, amma in ya kasance akwai wannan sa'in. Amma ibilu, amma shi raƙumi, fa fi kulli khamsin shatun jiz'atun, wato a cikin kowace raƙumma guda biyar zakkarsu ana ba da akuya guda ɗaya ya ƙiba-ƙiba, wa hiya ma aufa sanatin, shine wadda ta cika shekara guda, wadda khalat fi thaniyati, kuma ta shiga cikin shekara ta biyu, wato ya akuyar da za a ba da kenan ko tinkiya, min da'ani, daga tinkiya, in kana fil baladi adda'an wal ma'az sawa'un, ya kasance a garin da tumaki da awaki duk ɗaya ne, duka ana ma'amala da su, duk akwai su. Aw da'anu a galibi, in kuma tinkiya ce ta yi yawa, to sai a ba da ta. Idan da tumaki da awaki dukansu yawansu guda, duk ana amfani da su, to duk wanda aka ba da. Amma idan ya kasance tumaki sun fi rinjaye, to sai a ba da daga tinkiya. Na'am. Amma iza kana al-ma'azu aglabu, amma idan ya kasance kuma akuya ita ta fi rinjaye, fashatu minhu ila tis'a, to za a ba da akuya har ya zuwa raƙumman su kai guda tara, ana ba da akuya guda ɗaya. Fa iza balagat ashara, idan ko suka kai 10, to fa fiha shatani, a cikin raƙumma guda 10 za a ba da awaki guda biyu, ila arba'ata ashara, har ya zuwa guda 14. Tunda za su kai 10, za a riƙa ba da akuya biyu, su kai 11, 12, 13, 14, duk ana ba da akuya guda biyu. Fa iza balaga khamsata ashara, to idan da sun kai 15 kuma, to fa fiha thalathatu shiyahin, to za a riƙa ba da awaki guda uku. Daga nan su kai 15, 16, 17, 18, har ya zuwa 19, shine aka ce ila tis'ata asharat, har sai sun kai guda 19. Fa iza balagal ishirina, to amma da sun kulle sun kai 20, fa fiha arba'u shiyahin, to daga nan za a ci gaba da awaki guda huɗu, ila arba'a wa ishirina, har su kai 24. Wato daga 21 da biyu da uku da huɗu ana ba da awaki guda huɗu. Fa iza balagat khamsa wa ishirina, idan suka kai guda 25, ila khamsa wa salasina, har su kai 35. To tun daga suka kulle 25 suka tai da shida da bakwai har 35, to fa fiha binta mukhadin, wato bintu mukhadin. To a cikin su waɗannan 25 zuwa 35 za a ba da ɗiyar mai naƙuda. Wato an haifi 'yan raƙuma kuma har an ɗauki cikin Ƙanwarta an kuma kusa haihuwa, shine wahiyar lati dakhalat fi sanati thaniyati, ita ce 'yar raƙuma da ta shiga cikin shekara ta biyu. Fa in lam takul lahu, idan kuwa shi mai bada zakan nan bai da irin wannan, to ya bada fabni labunin, ya bada ɗan ɗan mai shayarwa, wato namiji kenan wadda an haifan mashi ƙani ana shayar da ƙanin ko ƙanwa kenan. To shi wannan shi za a bada idan babu waccan bintu makhadin, in babu ɗiyan mai naƙuda, to a bada banu labunin, wato ɗan ɗan wadda ke shayarwa kenan. Wa huwa ma dakhala fi sanati thalitha, shine ɗan shekara wanda ya cika ya shiga cikin shekara ta uku. Fa iza balagat 36, da sun haura daga 35 sun kai 36, ila 45, har zuwa 45, fa fiha bintu labunin, to a cikin waɗannan za a bada ɗiyar mai shayarwa. Ita ma raƙuma ce an haife ta kuma an haifar mata ƙanwa ana shayar da ita. Fa iza balagat 46, da sun haura daga 45 sun kai 46, ila 60, har ya zuwa sun kai guda 60, daga 45 sun kai 60, to fa fiha hiqqa, to a ciki za a bada hiqqa, wato ta zama 'yar budurwa kenan wadda aƙalla shine malam ya ce wahiyar lati dakalat fi rabi'ati, ita ce 'yar budurwa wadda ta shiga shekara ta huɗu. Fa iza balagat 61, amma da sun haura daga 61, ila 75, har zuwa 75, to fa fiha jaza'atun, to za a bada wata ƙibaƙiya. Wahiyar lati dakhalat fil khamisa, ita ce wadda ta cika ta shiga cikin shekara 5, ta kai budurwa kenan, za a iya hawan bayanta. Fa iza balagat 76, da sun kai 76, ila 90, har ya zuwa su kai 90, fa fiha binta labunin, to a cikinsu za a ba da 'ya'ya guda biyu na masu shayarwa, 'ya'ya guda biyu na masu, an haifi wannan kuma an haifi ƙananta ana shayar da shi, an haifi waccan an haifi ƙananta ana shayar da shi, to waɗannan guda biyun sai a bada su. Fa iza balagat 91, idan suka kai guda 91, ila 120, har ya zuwa 120, fa fiha hiqqatani, to sai a bada hiƙa guda biyu. Hiƙa ita ce wato wadda ta kai shekara 4 kenan mace, sai a bada su guda biyu. Fa iza zadat ala zalika, to amma da zaran sun wuce haka, to ta gayyarar wajibi, to wajibcin sai ya juya. Fa fi kulli 40, cikin duka raƙumi 40 aka ƙilga, sai a bada binti labunin, sai a bada ɗiyan mai shayarwa. Da an ƙilga 40 sai a ɗauko ɗiyan mai shayarwa a bada. Ko kuma wa fi kulli 50, duk cikin guda 50, hiƙa, sai a bada hiƙa yar shekara 4 kenan. Sai a ƙilga 50 a bada yar shekara 4. Na'am, wannan kenan abin da ya shafi zakka ta raƙumma. Insha Allahu a zaman mu na gaba za mu duba abin da ya, za mu ci gaba daga abin da ya shafi zakka da ake bada ta shanu. Muna fatan abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure wurin karanta ko fassara ko ƙarin bayani, Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya fahimta da mu abin da ke daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.